Mu a gidan talabishin nan naku mai farin jini, wato gidan talabishin na Farin Wata. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan na Tafarkin Canji. Tafarkin Canji, kamar da kuka sani, shi ne wanda ke zo muku daga jihar Kebbi, inda muke kawo muku abubuwa na ci gaba wanda aka samu ta fannin siyasa daga tutar nan ta jam'iyyar nan, wato wanda ke taken canji, wato jam'iyyar APC. Kamar kullum dai, ni ne Umar Afanna Muhammad, jagoran wannan shiri. Yau ma kamar kullum, shi Tafarkin Canji dama yakan kawo wannan ne ta hanyar ko hira da 'yan siyasa manya ko da jami'an gwamnati ko wani shiri na musamman wanda za mu kawo muku yawanci duk abubuwan da aka gudanar na ci gaba. To wannan karon mun samu kuma wani jami'in gwamnati, wato shugaban karamar hukumar mulki ta Birnin Kebbi. Ciyaman, barka da zuwa a cikin wannan fili. To kullum kamar kullum, ba za mu ɓata lokaci ba, za mu fara wannan shirin. Ciyaman na Birnin Kebbi ne wannan karon Allah kaddari muka kawo muku a cikin wannan shirin. Sai ka faɗi sunanka da ka faɗa jama'a sunanka.
Sunana Muhammad Aminu Ahmad, Sarkin Fadan Gwandu.
Masha Allah. To Muhammad Aminu, na tabbatar da kafin a zaɓe ka a matsayin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, dole ko da ka zo ba za ka rasa cimma wasu 'yan ƙalubale ba, musamman da yake lokacin da gwamnatin ta zo ana kukan rashin kuɗi saboda mai, ga lokacin da farashin mai ya karanta, ana ta cece kuce akan kuma ga lokacin da ta 'yan rudani cewa ba ku cimma kuɗi ba. Kai da ka zo, ainihin yaya ka cimma ofishin ciyaman na ƙaramar hukumar mulki na Birnin Kebbi?
To hakikanin gaskiya, kamar yadda ka ambata, lokacin da muka shigo wannan karamar hukuma, mun tarar da ita hakikanin gaskiya babu kuɗaɗen da aka gudanar da al'amura haka kai tsaye. Akwai matsaloli da muka iske kusan kowane mutum ka gani, musamman samarinmu da suka zo suka taimaka mana wajen harkar siyasa, suna da wasu abubuwa da suka tsammani su samu ga wannan siyasar. Bayan mun samu nasara, muna sa ran lokacin da muka shigo mu ma za mu yi abin shaf-shaf a taimaka musu.
Wato cikin gaggawa, wato kawo ɗauki taimakon Gaggawa haka.
cikin gaggawa. A taimaka musu domin a samu ci gaba, su ma su samu nasu rabo na harkar siyasa. Amma abin da ya ƙara bani da ƙara jan hankali na ga al'amuran nan shine matasanmu da yawa ba abin da sun samu gaba illa su samu aiki na gwamnati, a ɗauke su aikin gwamnati, sannan kuma gwamnati ga ita ma abin da ka samu bai ishe ta ba. To abin bai ishe ka ba, ma'aikatan gama kullum ana ƙoƙarin a tabbatar da an biya su albashi, sannan ka ɗauko wasu ka ƙara ciki.
shi za ka ƙara Wato ka ƙara ma kanka nauyi akan abin da baka ma
ba tare da ka samu ƙarin kuɗin shiga ba. To gaskiya abin da ya fara na fara fuskanta kenan, ya dibi to yaya za a yi, ga waɗannan suna bukaci, mu kuma gashi babu isasshen ko kuma kuɗin shiga ɗin suna taɓarɓarewa.
To kamar akwai wani tsari wanda dama an daɗe ana kuka da shi, wato kamar cewa kamar kuɗaɗen ƙananan hukumomi, kamar yawanci gwamnoni haka na jihohi sun dafe suna riƙe da su. To kamar kun cimma wannan matsala ko yaya abin yake yanzu?
To kila kana nufin maganar joint account na ƙananan hukumomi. Joint account duk da shike ana ta ce ana cece kuce game da shi, shina da nashi advantage.
Wato amfani kenan.
Amfani. Amfani shine babu karamar hukuma guda misali wadda za ta gudanar da wasu manyan Ayyuka cikin ƙaramar hukumarta ita kaɗan karan kanta. Amma yana joint account, yau an tallafa ma wannan ƙaramar hukuma, gobe kuma wata za ana yi mata. So ta haka nan sai ka ga an yi babban project cikin ƙaramar hukumar ka wanda in aka barka shi ba za ka yi ne. So ta nan gaskiya muna ganin wannan joint account yana taimaka ma ƙananan hukumomi gudanar da ayyukansu.
To kan bai wani kawo takin saƙa ko rashin samun isassun kuɗi kenan na gudanarwa?
Eh to, idan kana da ma wani project misali wanda yake son a gudanar, wanda adda kuɗi gwargwado haka, abin da a bisa gare ka shine ka rubuta, ka tura naka buƙata ta hanyar ma'aikatar ƙananan hukumomi zuwa ga mai girma gwamna. Shi kuma shi diba shi gani idan wannan project ake son ka yi ya dace da abin nan naka, abin nan na bukatun jama'a, sai shi ba da dama. In ya ba da dama, sai a dawo ba kuɗin kuɗi a gudanar da shi. Saboda haka wannan shi ma shi na ba mu dama gudanar da ayyuka gwargwadon hali ta wannan hanya.
To kamar Alhaji Aminu, na tabbata kamin ka hau matsayinka na chairman, ka san a duk lokacin da mutum ya sa ƙudurin zai yi takara ko zai nemi wani ofis, dole ya ƙudurta wani abin da yake gani wannan ofis wanda yake son ya cimma kamar biyan buƙata. Misali, wani abu wanda yake son ya yi ko ana yin shi daidai ba shi ba haka ne yake son ya gane shi ba. Wani ƙuduri ne lokacin ka yi kafin ka shiga kafin ka zama shugaban ƙaramar hukuma? Sannan ina aka kwana? Sannan an samu damar yin sa ko akwai wasu abubuwa da suka tauye daga samar da wannan biyan buƙata?
To, hakikanin gaskiya lokacin muna campaign na mai ɗan wannan kujerar, na dibi matsalolin da aka gare mu a ƙananan hukumomi, kuma ɗaya daga cikin abubuwan da lura da shi shine harkar samari da 'yan mata, wanda shike rashin aikin yi ya sa da yawa daga cikinsu sun shiga wasu hanyoyi waɗanda suka lalata rayuwarsu gaba ɗaya, ko dai ta hanyar shaye-shaye ko yawace-yawace wanda shi na iya kai ga komi. To saboda haka ni gaskiya tun lokacin ne kudurin cewa in na samu hali, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga cewa yaran nan an zo an karantar da su ko an koya musu wasu sana'o'i waɗanda za su dogara ga kansu da kansu. Domin mutum shi na da aikin yi, to babu wani abin da zai sa ya shiga cikin wasu muggan ayyuka. Musamman ma shina taimaka ma hukuma dangane da harkar tsaro. Don duk abin da ya ga zai kawo tashin hankali, in shi na iya hana shi zai hana. In ya ga bai iya hana shi kuma, zai sanar da hukuma domin cikin lokaci domin a hana wannan abu.
Wanda idan bai da abun yi, shi ma zai taimaka wajen kawo
Shi ma zai taimaka wajen tabbatar da an ɓanna. Amma idan ya bari yanzu, shi na da abin ya bari yanzu an kai ɓanna, to hasara shi ma hasara da shi, ba hukuma ɗaya ba. Saboda kai ne na shi ƙoƙarin karewa da sana'a ce. Saboda haka na ɗauki wannan ƙuduri, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga cewa samari da 'yan matan sun samu abin yi domin su hita cikin wannan ƙangi na shaye-shaye da sauran abubuwa na ɓata gari.
Haka. To amma inda aka kwana, kana ganin kamar akwai hanyar da za a iya haka? Saboda na san kamin a baro wacce tsohon Sokoto, ban san nan ba yanzu, don akwai irin makarantu irin na da na gina ɗalibai wanda suka kasa yin karatu, irin wanda an tsagaro haka. Sai za na koya musu sana'o'i, irin kamar da kasa akwai driving school ko a ce work school. A cikin wannan work school akwai wurin da ake gina, ake abin nan horar da direbobi, kahintoci, ma'aikatan lantarki da duk irin sana'o'in hannu haka da sauransu. To ban sani ba ko yanzu bisa ga wannan yanayi da aka yi ko akwai irin wannan makarantu, ko kuma ya za a yi ka cimma wannan burin naka?
To yanzu nan ma akwai su, amma ni dai abin da ma na ɗauka tun farko shine akwai Sana'o'i waɗanda muka ganin cewa yara in sun koye su to za su amfana matuƙa kuma za su koyar da wasu.
Kamar irin su?
Kamar yanzu harka abin nan da mata koyo, harkar yin mayuka, harkar yin turare, harkar tela, ɗinkin tela, su kwamfuta, da irin jikunan da takalma duka ana nan ana yi. Kuma kwanakin baya mun yi ta gudanar da irin waɗannan kwasa-kwasai ga samari, ana yaye su. Wasu daga cikinsu gwargwadon hali mun ba su ɗan tallafi domin bayan sun ƙare sun koya su fara kaɗan kaɗan.
Masha Allah.
Kuma mun hore su da cewa to kada su ga cewa tallafin nan baya da yawa. Ka fara da kaɗan kaɗan, abin nan za shi in ka rena kaɗan na sai ka rasa gaba ɗaya.
Haka ci mu
Saboda haka ta nan muna ganin cewa kuma da yawa daga cikinsu yanzu sai dai su koya musu. In an koya ma ka iya ka ɗauki wasu kai ma kana koya musu, ta haka nan sai mutane da yawa su samu ci gaba.
Alhaji Aminu, wannan ƙudurin naka ba zai rasa fuskantar ƙalubale ba, watakila a cikin ɗalibai ko kuma matasa da ake son su koyi waɗannan ayyuka na hannu. Kila misali ka ƙudurta kana son ka samu mutum 1000, amma kila wannan ƙalubalen ya sa kila iyakarka ka samu mutum 50, 70 ko abin nan. Wani irin ƙalubale kake fuskanta dangane da cimma ainihin burin mutane masu yawa da ka so samu wani, amma kila sai zan baka samu haka nan ba?
To ko menene muna ganin cewa kuɗin shiga su a abin nan na farko, domin da malamansu waɗanda za su koya musu da su kansu kowane suna buƙata, sannan da kayan aiki. Kayan aikin ga dole mu saya su, sannan su malamansu ba su wani abu, sannan su kansu ƙudurinmu shine a ɗan ba su wani abin da za su fara da shi. To kaga in ka ce ka ɗauki mutane da yawa kuma kuɗin shiga ɗin su ne matsala. Amma gwargwado mu fara kaɗan kaɗan, in 50 mun ka yaye mun koya musu suka tafi, muka ɗan samu abin da muka yi musu, can gaba ɗin nan fa su kuma za su koya ma wasu ne.
Tabbas.
Ko ba su ba su komi ba, sun koya musu aikin, sai ka iska cewa abin karuwa shi kai ta yi. Mun kuma muna nan muna koya ma 50, 50, 50, 50, su kuma suna nan suna koya ma gwargwadon abin da ya sauka. Saboda haka sai cikin ɗan guntun lokaci sai ka ga an yawa waɗanda sun ka iya sana'o'i. Saboda haka duk da shike ba wai tara mutane mu ce wai mutum 500 lokaci, a'a. Mu ɗauka kaɗan na koya musu A tabbatar da an yi, an iya.
Da dai samu a tabbatar da an yi.
Su kuma sai su je daga nan akwai ƙudurin ana nuna musu cewa to ku sani fa an koya muku ba don kun biya wani abu ba. So saboda haka kuma ku yi ƙoƙari ku koya ma wasu domin su samu wannan, mu yadda kanmu gaba ɗaya cikin wannan abin nan.
To matsaloli kamar in ce kamar akwai ƙananan hukumomi guda huɗu da aka lura cewa a jihar Kebbi sukan fuskanci matsala fiye da saura. Misali kamar ƙaramar hukumar ka ta Birnin Kebbi da yake tana cikin babban birnin jiha. Akwai 'yan matsaloli waɗanda duk lokacin da gwamnati ta ɗauki kila wani ta yanke wani hukunci haka wanda ya shafi ƙananan hukumomi kuke fara ji. Kuma kuke fara ɗanɗana in daɗi ne ko wahala. Kamar wato na farko Birnin Kebbi, Argungu, Yawuri da Zuru. Su kuma suna Emirates, wato hedikwatoci na masarautu. To kamar yanzu ɓangaren ka na Birnin Kebbi, ƙaramar hukuma ta Birnin Kebbi, ta yaya ne zamanta a cikin babban birnin jiha yakan ɗan sa ta fuskanci wasu 'yan wahalhalu?
To kamar da kace Birnin Kebbi Local Government, kasancewar ta headquarter ta Birnin Kebbi ta zama headquarter ta jiha gaba ɗaya, sannan kuma ga ta headquarter ta local government. Akwai ƙalubale musamman dangane da harkar na farko akwai yawan jama'a. Sannan duk wasu baƙi in sun ka shigo Birnin Kebbi ta suka fara zuwa. Ko menene aka tashi Birnin Kebbi aka fara gwadawa da su. To muna fuskanta irin waɗannan ƙalubale. Sannan wurin abin da aka ba ƙananan hukumomi, ɗan overheads ɗin mu duk guda ne, da mu da wanda ba mu ba.
Wato babu wani bambanci, balle a ce kila Kuna da bambanci.
babu wani bambanci. Saboda haka amma kuma nawaice-nawaicen da bisa gare mu ba iri guda ba ne.
Muna ƙoƙari mu lura da gwamnatin jiha a san yadda aka yi aka ƙara taimaka ma wannan ƙaramar hukuma domin mu fuskanci abubuwan da a gabanmu Cikin sauƙi, saboda yawan mu da kuma fuskantar matsalolin da a gabanmu wanda sun ka ba irin sauran ba.
cikin sauƙi. To masu kallon mu, idan yanzu kake zuwa daidai da akwatin talabijin ɗinka, wato kana kallon shirin Tafarkin Canji ne wanda ke zo maka daga birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi. Tafarkin Canji shiri ne wanda ke kawo abubuwa na alheri wanda ke samu ta hanyar gwamnatin siyasa, musamman ta jam'iyyar APC wadda take da take da canji. Chairman, har wa yau, misali idan muka koma ta fannin mulki, ire-iren ku da ake ganin kun tattara dattako da kamanta gaskiya, za a yi zaton za ku fuskanci 'yan matsaloli yanzu a cikin siyasa, da yake yanzu mulkin na yanzu mutane ba masu son masu gaskiya ba ne, a yi son da a yi ta taɓargaza. Da ka tsinci kanka cikin wannan yanayi, ta yaya ka fara?
Na fara ba kaina shawara cewa mun san cewa ba wai dattijawa a cikin siyasa ba. Akwai samari waɗanda tunaninsu daban da naka. Saboda haka lokacin da duk za ka yanke wani hukunci, dole ka tuna cewa ba haka ɗaya yake ba. Akwai mata waɗanda can da wuri baka saba hulɗa da Mata ba.
mata ba ma.
Yau gashi dole na ka yi.
Saboda mulki.
Saboda mulki.
Kuma dole suna da haƙƙi.
Kuma haƙƙi gare su. Saboda haka dole ka san da cewa ba kai ɗaya hake ba, ba irin ku ɗaya na ba. Hasali ma dai samarin ga sun shi ku yawa. Saboda haka in ba da su ba ma mulkin ba zai shi Saboda haka dole ka yi la'akari da wannan, kasancewa ba ga irin mutanen da ake tare da su.
ba zai ta yi ba.
Wurin da ya kamata, akwai lokacin da dole kana iya sassafta ba tare da ka canza ka'ida ba.
Ikon Allah.
Eh, kana iya, amma kana iya kuma ka ce ga ni ga abin da zan yi. Amma haka nan ga siyasa ka ba za shi Ba za shi ba.
ba shi ba. To, wato wani abin da nake mamaki a nan shine akwai irin 'yan banga siyasa wanda yanzu siyasa ta kai matsayin da ba za a yi sai da su ba. Wasu abubuwan kila a naka matsayi za ka ga sun maka takaici. Amma kuma yanzu siyasa ba ta iya tafiya sai su. To yaya kake irin tafiyar da irin waɗannan matasan? Wasu sai ka tarar da a lokacin da ma kake son ka jawo hankalinsu ga abin da ya yi daidai da hankali, sai ka tarar da ba sa cikin hankalinsu. To ya kake tafiya da irin waɗannan?
Ya gaskiya, musamman farkon mulkin mu, rayuwata ta yi ta ɓaci ganin yadda yanayin wasu suke ciki. Amma dai kuma muka ga cewa abin da ɗaya bisa kanmu, mu san cewa dole mu tai tare da mutanen ga, amma kuma mu ci gaba da ba su shawara waɗanda ka sauraren mu. Don su ma suna shugabanni fa. Shugabannin nasu wasu na da dama ƙwarai da gaske, to kana iya magana da su kuma suna jin maganar shugabannin su. Saboda haka in kai magana shugabannin su kaza da kaza, su ma sai su je su iske su abin nan, to abin na ɗan ragewa gwargwadon
hali. Wato akwai hanyar da ake bi da yake na ta yadda wani
Eh, dole a tai tare da su, dole a tai tare da su. Akwai sanda suke da amfani ƙwarai ba. Ni ina tuna lokacin da muka je Abuja wani abin nan convention.
Kamar taro kenan.
Taro da muka je na farko 2015. Ko da mun ka je Kebbi State, ko da ta je hilin taro, hilin da an ka aje don Kebbi State, duk an mamaye, wasu state sun mamaye.
Ikon Allah.
Ko da muka zo ba mu da wurin zama, shugabannin mu ga su ba su da wurin zama. Muka yi ta roƙo, muka yi ta roƙo.
Roƙo baya yi.
Roƙo ba yi. Ai da 'yan banga suka tashi, sai aka samu hili. Kowa sai aka bar muna wurin mu. Kaga su yi muna amfani.
Sun yi muku amfani
gaskiya. Don in ba haka nan shugabannin mu sai su yi tsaye, ba su da wurin zama.
Ikon Allah.
Aka tai aka zauna sannan hankalin kowa ya kwanta.
To, Alhaji Aminu, mu koma ɓangare na tara kuɗin shiga. Inda aka tasamma nan za ka tarar da cewa mai da muke kuri da shi a Najeriya yanzu kadarinsa ya fara zubewa. Ga kuma lokacin da aka shigo wannan COVID-19, sai aka waye gari ƙasashen da ke sayan man fetur duk an rufe su.
Duk cinikayya tsakanin ƙasa da ƙasa ma duk ya tsaya. To sannan inda muka tasan ma ɗin nan da 'yan shekaru kaɗan ƙasashe za su hana ko za su dakatar da motoci masu amfani da man fetur. Ana sa man fetur, za ka da yawancin motocin ana iya amfani da galon guda sati 2 ko galon guda kusan fiye da wata ma ga mota. Kaga dai an ne rage amfani da man fetur. Sannan wajen samar da hasken lantarki ma, yanzu ƙasashe da yawa sun fara rage amfani da, wato yin amfani da mai wajen samar da wutar lantarki, da ana koma ga hasken rana. To wannan zai nuna mana ga fili cewa tabban tabban idan muka ci gaba dogara da mai, to fa za a waye gari mu tsaya cik babu abin zuwa. To kamar wanne hanyoyi kuke ganin za ku iya shirya ma ƙaramar hukuma na neman kuɗin shiga wanda za a tabbatar da korawa hakan ta faru, akwai hanyoyin da za a yi ta bi ana abin ana ci gaba?
To gaskiya ɗaya daga cikin abubuwan da ma ni fuskanta shine na tarar da cewa ƙaramar hukuma, duk da akwai hanyoyi da dama waɗanda aka iya samun kuɗin shiga, gaskiya kusan babu komai aka ci a ƙasa. Wani lokaci laihukan muna, laihukan ma'aikata ne, wani lokaci kuma rashin kula ne da al'amura. Akwai hanyoyi da dama waɗanda ya kamata a ce misali mun tai mun nemi Kuɗaɗen shiga, amma ba za a yi ba.
kuɗaɗen shiga.
Duk shekarun ga sai ka ga ba a yi. Yanzu irin bankunan ga da gare mu, irin kamfanin abin nan, wuraren shagunan ga na sai da magani da sauransu, ai duk ya kamata su biya mu abin nan, rent na abin nan na ƙasa.
Zaman su na kasancewa su.
Duk wanda abin nan, to muna iya zuwa mu anshi kuɗaɗe gare na. Amma akwai ƙalubale da yawa wanda yake kana iya sa wani je shi karɓa, amma kuma a kai su inda ya dace sai ya zama matsala. To shi ne muka ƙoƙarin mu ga cewa mun gyara hanyoyin da aka karɓa waɗannan abubuwa. Mun shirya misali musamman account wanda za a riƙa sa duk abin da su kamfuna sai su sa cikin account.
Yawwa, makin a ba
maimakon a ba wani ga hannu, sai a ɗauka a sa ciki. In ba mu ga ka biya ba, sai mu iske ka. Baka da halin ka ce wani ka ba, don ba ce ka ba wani
ba. Ba ce ka ba wani ba.
To muna nan muna ƙoƙari ta wannan gefe gaskiya. Kasuwan mu kuma muna ƙoƙarin mu ɗan kyautata abin nan nasu. Musamman muna da sabon kasuwa nan da muka buɗe, Allah so ba daɗewa ba za mu fara amfani da ita ta nan Ambursa. Muna da kasuwa Ambursa.
To kiran kasuwan da kai ya sa na tuna da wani ɓangare inda ake samun tarnaƙi tsakaninku da gwamnatin jiha. Misali, har wa yau kasancewa ku cikin babban birnin jiha, za ka da wasu wurare wanda ake zaton kamar ƙaramar hukuma ya kamata ka bi waɗannan kuɗaɗen shiga, sai ka tarar da gwamnatin jiha ta zo ta yi kane kane a nan. Kamar misali yanzu babbar tasha, ana son ko dai ba ko ba ku ka gina ba, aƙalla ana sa ran ku anshi wani abu. Babbar kasuwa ma haka. To ita wannan kasuwa ma wadda aka gina ta Ambursa, an ce kasuwa ƙasa da ƙasa ce. Yana kake ganin ba za ku fuskanci wani ƙalubale ko tarnaƙi ko rashin fahimta ba tsakaninku da jihohi a ce kuna ansa waɗannan kuɗaɗen?
A to Ambursa ita da kuɗaɗen mu aka gina ta, saboda haka mun san gwamnatin jiha ba ta shigowa wajen amsa wani abu. Amma wagga babbar kasuwa da tasha, mun san ba namu na ba. Duk da shike muna fatan nan gaba gwamnati ta jaye hannuwanta ta bar muna ci gaba da gudanar da al'amuran wannan kasuwa. Amma dai muna da namu kasuwanni waɗanda muka samu in mun ka gyara kuɗaɗen shigan mu za su ƙaru gwargwadon hali. Kamar muna da maƙera nan, sannan da ita Ambursa. Ina ga su ne manyan kasuwannin mu a cikin birnin Kebbi Local Government waɗanda ka iya kawo mana kuɗaɗen shiga masu
To kamar ɓangaren noma fa, akwai hanyoyin da za ku iya bi na ku fito da wasu sababbi, kila ba waɗanda ma aka saba ba? Misali, yawanci za ka tarar da duk da ƙananan hukumomi ma a cikin jihar nan, za ka tarar da wasu suna da wata baiwa da Allah ya ba su ta fannin ma'adinai.
Kila akwai wani abu nan wanda za a yi amfani da shi ta fannin Birnin Kebbi, ko da misali wannan fadama da Allah ya bayar da yawa, ko a ce wani wata albarka ta ƙasa ne wadda kila za ku iya shigowa a tono ta da ku domin kila ku samu wani ɓangaren kuɗin shiga wurin. Ba wannan abin ba?
To, babba abin nan dai shi ne harkar aikin noma, wanda shike mun saba da shi, mun iya shi, kuma muna da waɗanda ka kawo gudunmawa, tallafi na.
Don haka ma an yi nisa, akwai ƙananan masana'antu na casa shinkafa wanda za su ba mutane mamaki a cikin Birnin Kebbi wurare daban-daban. Kaga wannan ya nuna cewa an samu ƙarin ƙaimi wajen noman shinkafa da sauransu. Ko kaga kowanne ɓangare ma da kuma ƙara taimaka wa mutane ta fannin ƙara kafa waɗannan masana'antu.
Ai wato shi ne shi noman shinkafa ga yadda ya kahu a jihar Kebbi. Wato shi an sanadiyyar kana ganin waɗanda ƙananan masana'antu na casa da sauransu kai su ma suna bunƙasa. Abin da fatan mu nan gaba shine mu ƙara kyautata shi wannan noman. Kyautatawa ta wannan rage kuɗin da za ka kashe ka yi noma. Ni nau tunani wanda shike ina ganin insha Allah kuma ba daɗewa ana iya ɗaukar wannan, shine mu rage kuɗin da za a yi amfani kamar na sayan mai. Na taɓa hira da wasu jami'ai na wani kamfani shekaru 2 da sun ka wuce. Na san suna nan ba ba su nan ba. Suna iya zuwa cikin fadama yau su gina mana rijiya wadda shike za a kai ga wani kamar gulbin ƙasa aka ce
Wanda suka ce da turanci water table.
Eh, da ka kai an kai ga wannan, ba water table ba. Can dai water table abin gani, amma dai
can gulbin ƙasa da inda ainihin ruwa suke.
Ruwa ne ga tafiya haka nan. Da ka kai gare su za su ɗauki kansu da kansu ba tare da an famfin ba su fito waje. In sun fito waje, hanyoyi kawai za a yi. Manoma sai su ci gaba da amfani da. Ka je nan Nijar ka gani. Akwai wurin da da kamar yashi ne, ba shi da wani abin. Amma da aka yi rijiyar na yanzu wurin rake aka ya zama fadama. So irin waɗannan
Sha na tabbatar da kana da hanyoyi da yawa da za ka abin, amma abin da ke so yanzu da yake lokaci yana so ya mana halin nasa. Kamar a gurguje idan za ka iya faɗa mana me kake son ka bari na tarihi a zaman ka shugaban ƙaramar hukuma ta Birnin Kebbi idan ka samu yadda kake so.
To gaskiya ni abin da nika so, a lokacin da ni ƙare mulki na, a taho a iske cewa Birnin Kebbi Local Government aƙalla in ko da an samu dai, to ya zamanto fiye da kashi 70 cikin 100 na samarinmu, matasanmu sun kyautata, sun samu aikin yi, kuma sun hita cikin abubuwan nan na asha.
matasa,
Zamanto don samari su har shugabanni nan gaba. In ba su da hankali, mun samu shugabanni mara hankali, ai abin bai yi ba.
Tabbas.
So mu tabbatar da cewa mun taimaka musu sun yi samu aiki.
To Allah cika nufi. Masu kallon mu, lokaci ya mana halinsa. Kamar yadda aka saba dai, sai an koro an gangaro inda shirin yake da daɗi, sai lokaci ya ce kayo ku taka birki a nan. Don haka a madadin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, Alhaji Aminu, da sauran ma'aikatan Farin Wata da muke tare da su da Vision Radio nan Birnin Kebbi, da nan a nan ne zan ja labulen wannan shirin, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mai kowa mai komi ya kai mu, za mu kawo muku wani shirin insha Allah.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Maganar ɗan